Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To game da 'yan uwa dai wanda suke ta yawaita kira akan sirri na mallakar rauhani, to insha Allah ga wani sirri na mallakar shi ma rauhani ko jin. Wannan sirrin ana mallakar narja ya ilu ko sadda ya ilu ko sassasa ya ilu. Kuma shi wannan sirri da kuka gan shi, ana mallakar ɗan galadima ko Malam Alhaji ko Malam Muhammadu ko Duna da shi. Ya danganta da irin gwargwadon yadda baƙin aikinka yake ko gwargwadon yadda al'amuranka suke, gwargwadon irin hadimin da za ka mallaka. Sannan a ɓarayin mata waɗanda za su gwada, ana mallakar Zinatul Mihan da shi, ana kuma mallakar Bilkisu da shi, ana mallakar Bintu Kahala da shi. To gashi nan dai ana mallakar hadimai da dama da shi. Kuma sirri ne wanda yake duk wanda ya ga wannan sirri ne na astaghfirullah wallazi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To sirri ne da ake mallakar kowane irin jinnu, kowane irin hadimi da shi. To insha Allah idan mutum zai fara wannan aiki, idan mutum yana so ya mallaki rauhani wanda zai dinga mu'amala da shi, kiransa akan ya tura shi zuwa wani aiki, ko kiran shi akan ya taya ka wani aiki na makaranta, ko kiran shi akan ka dinga mu'amala da shi akan turo maka jama'a, ko kuma duk abin da aka roƙa na ijaba Allah ya biya buƙata, ko kuma yin amfani da shi don neman tsari Allah ya tsare ka. Amma dai shi gaskiya wannan hadimi ne masu tsafta wanda idan mutum ya kasance ma'abocin cin amana ko ma'abocin mu'amala neman mata haka, ko wanda ya zamana mai taurin bashi idan ya karɓi kayan mutane, to gaskiya ko da ka same shi ma zai tafi ya barka. Amma dai insha Allahu hanyar mujarraba ce insha Allahu wajen mallakar rauhani. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan aiki, ana samun goro. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, da farko zai samu farar kaza, zai sa ta a ɗakin da zai yi wannan aikin. Ana samun farin tufafi, shi za a sa. Ana samun farin goro da ake samu guda 12 ne. Sannan mutum zai samu lubban zakar, zai samu lubban zakar, zai samu sabulu guda bakwai, kala-kala guda bakwai, sai ya ɗan haɗa su. Shi wannan sirrin halwa ake shiga, kwana ɗaya ne ko wuni ɗaya ko dare ɗaya, insha Allahu an samu wannan hadimi. Ta idan mutum ya samu wannan goron, zai ɗora, zai samo, zai siyo nono da faifai da tarji, zai ɗora su a kai. Idan ya ɗora su a kai, zai ɗora waɗannan sabulan da wannan goron, zai samu turare kamfani da Binta Sudan da ɗan Duwala da Narjish, zai haɗa su ya ɗora akan wannan faifan. Idan ya ɗora su akan faifan, dama ya sa fararen kaya. Te zai zo insha Allahu, zai zo ya karanta astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum kafa 111, zai karanta huwallahu al-hayyul qayyum kafa 666, zai karanta kun kafa 70, zai karanta Allahu fatahu kafi, zai karanta ya kafa 666. Sannan zai ja kuma wannan ismi kafai jamka malaku haqqun hayyun kun kafiyun, zai karanta shi ma 66, zai karanta astaghfirullah, zai karanta shi 700,000. Karanta shi miliyan 7, sannan zai karanta, sannan sai ya addu'a. Bayan ya gama zai karanta astaghfirullah 700. Sannan idan ya gama wannan aikin ya fito, to daga nan zai ba da wannan kazar sadaka. Waɗannan turarukan zai haɗa su. Idan ya haɗa su, zai daka wannan goron tare da wannan sabulun, to sai ya dinga wanka da shi. To insha Allahu kana ma tun kana cikin aikin Allah da wani lokaci hadimin yake bayyana a cikin wannan. To an so ɗan jinin kazar nan mutum ya zuba shi a cikin wannan sabulun da zai wanka da shi. To ko ba ma hanyar samun rauhani ba, in Allah ya yarda shi ma hanya ce ta mallakar dukiya mai tarin yawa, wanka da sabulun kawai. Wanka da sabulun kawai, ko da ma misali mutum bai haɗu da hadimin ba, to insha Allah shi ma likudin sabulu ne, ma'ana sabunul mal, sabulu ne na mallakar dukiya da samun farin jini da ɗaukaka kuma da samun tsari a rayuwa. Wannan hanyar mujarrabar hanya ce, tana da amfaninnika guda biyu. Abu na farko, mutum zai mallaki hadimi rauhani da ita, kuma abu na biyu, mutum zai samu dukiya wajen wanka da sabulun. Shi hadimin idan ya zo zai faɗa maka duk sharuɗan shi da al'amuran da za ku yi da shi da kuma irin abubuwan da kuke so. In yi daidai da ra'ayin shi to, in kuma bai daidai da ra'ayin shi ba, to daga nan Zai yi gaba insha Allah. Hanya ce ta mallakar rauhani, ga ta nan mun kawo. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.